To kamar da kuke gani dai, wannan ɗan akuya shine wanda mai dawa Hafizu tare da abokan shi suka sanya. Ba mu san yadda za ta ƙare ba. Wannan ɗan akuya yau zai mutu koko sai dai wanda Allah ya. To ga dai shi nan kun gani, kuma sai ku biyo mu sannan a hankali insha Allah don ganin yadda wannan hidima za ta kasance tsakanin mutanen garuruwa da dama da aka tara a wurin wannan fage. To masu kallon mu, kamar da kuke gani dai, ga Baushe ga kuma ɗan akuya, za a ta tsakar hoge. Don haka ku biyo mu tsakar hoge don ganin yadda za ta kasance tsakaninmu da wa'annan mahalba. Insha Allah za mu je tsakar hoge. Muna fata Allah ya sa wannan abu a yi shi lafiya a tashi lafiya. Sai in ce da ni da ku, ku taho mu ta cikin hoge mu ga yadda za a kasance. To kamar yadda kuke gani, ga sarakan dawa nan, kowa ya riga ya zauna a wannan hili. Ga sarkin bindiga, duk ga dai manyan mutane nan ya kama a cikin wannan hili. Da haka sai ku biyo mu sannan a hankali don ganin da za ta kasance. Ga Baushe mai tunku shi ma zauna. Ga sarkin bindiga, kamar da kuke gani, sarkin bindiga zai jagoranci wannan tafiya zuwa wurin wannan halbi da za a yi insha Allah. Sai mu ce ku biyo mu sannan a hankali don ganin yadda wannan abubuwa za su kasance insha Allah. Kamar da kuke gani dai, ga sarkin bindiga nan a gaba, wanda su ne za su jagoranci wannan hidima da za a yi ta wannan halbin ɗan akuya insha Allah. Sai ku biyo mu sannan a hankali don ganin yadda wannan abubuwa za su kasance. Ga Baushi nan wanda shine ya ɗauko wannan ɗan akuya, ga kuma kwamanda shugaban 'yan banga na Maraɗi wanda shi ma dai ya halarci wannan taro. Ga mahalba nan daban-daban, kowa ya halarci wannan taro. Ga bindigogi kuna gani. To don haka sai ku biyo mu sannan a hankali insha Allah tsakar hoge don ganin yadda wannan abu zai kasance. Za mu gani wannan ɗan akuya zai kasu ko dai kamar yadda suka ce wannan ɗan akuya ba zai kasu ba. To sai ku biyo mu dai don ganin yadda wannan abubuwa za su kasance insha Allah. Ga mahalba nan, ga matasan yara, ga kuma ainihin dattawa a wurin. To ku dai biyo mu don ganin yadda wannan abubuwa za su kasance. Jamilu Baushe suna na, ɗan autan mahalba na garin Katsina. In yanzu kuka lalbe mu a Jamilun Kulu TV, insha Allah za ku tozali da abubuwan da muke ɗorawa. Ga mu a gidan mai dawa ainihin Hafizu na Madarin Fa. Insha Allah sai ku biyo mu don ganin yadda wannan abubuwa za su kasance. To kamar dai da kuke gani, gashi an shigo wannan daji inda za a gudanar da wannan halbi. Gashi Baushe yana ba da direction inda za a je. Kamar da kuke gani, ga yaran gari nan, kowa da kowa ya taho wurin wannan hidima ta sarkin dawa Hafizu. Kamar da kuke gani, ga kuma sarkin bindiga nan, shi ma ya taho a tsakar wannan waje. Ga su nan. A wallahi ban sani ba. Ko ta motsi ha. A'a.
Wancan ne na baya. To, baƙo zai zo.
To kamar da kuke gani dai, ga sarkin bindiga nan ya taho a cikin wannan daji inda za a yi wannan halbi na ɗan akuya. Da haka sai ku biyo mu sannan a hankali don ganin yadda wa'annan abubuwa za su ci gaba da kasancewa insha Allah. Dan miƙa mai abin magana. Mune maka barka da wannan lokaci.
Alhamdulillah, madalla.
Tare da wa muke?
Tare da sarkin bindiga Hamisu da ke Dutsen Beguwa na komin Ɗan Isa.
Na'am. Wace alaƙa ke tsakaninka da mai dawa Hafizu na Madari?
Eh, wannan lalle alhamdulillah, tsakaninmu da shi muna jin daɗin tahiya da shi. Muna jin daɗin tahiya da shi, alhamdulillah gaskiya.
Bindiga gashi
Mun yi sabo da shi sosai.
Sanya wannan ɗan akuya. Ya kake gani, wannan ɗan akuya za a kashe shi koko sai dai wanda Allah ya yi?
Eh, lalle ɗan akuyan nan lalle za a kashe shi, amma dai za a ɗan shafa ma koya ne dai.
Wato kowa sai ya wasa hannun shi kenan.
Yawwa, za a ɗan abu nan ne.
Sarki ga Sarki, ga kuma ni ɗan autan mahalba, ya za a kare yau? Amma ban taɓa kashe komi ba.
Eh, to a lahiya lau, ai shi wannan sa'a ne, ba dai kana yi ba dai.
Yau gyararra ce tsakanin nan da sarki.
A yau lahiya lau inda kana yi.
Sarki, muna godiya. Sai mu ce bari mu je tsaka waje mu ga abin da zai faru. Muna maka fata
Alhamdulillah, to Allah ya ba mu sa'a.
Zo! Sai mashi sai na ce su zo, sarki samu da wannan Isa.
Ni kuma sai sun koma mu ba musu ana.
To masu kallo, kamar da kuke gani dai, Jamilu Baushe sunana, kuma ga shi dai mun zo har inda za a ɗaura wannan ɗan akuya. Da haka muna fata wannan taro Allah ya sa a yi shi lafiya a tashi lafiya. Kamar da kuke gani dai, ga mu cikin waɗanda su ne jagorori na wannan hidima. Baushi, ya kake ganin wannan abu? Naga kana ta gyaran wuri kuma Baushi, na ga kayi ƙoƙari daga zai zuwa yau.
Ma'abuta ai tsarin ne. Saboda bara na irin wannan al'amarin gidana.
Cikin ikon Allah dai an ho ba ɗan akuya tun sai da aka yi awa 4 ana halbin, sai da aka yi halbi 300 ba sha uku.
Kayya! Ba
Har sai da aka ba an kashe shi, amma sai da aka kawo da gurban aka matsa. To shine muke fatan Allah da iko ne shi ba abin ya burge, ya ce mu bakin ƙoƙarin mu a mai da
To yanzu Baushi kenan idan aka sa shi nan, in bai kasu ba za a ƙara matsa da shi gaba
kenan. In ana so kamar tun daga can bakin farkon mutane, ana yin ma ta kama har gabe dinga a matsayi da ga na'ura ta ka in ta kai kama in ya haɗu in Allah sai kaga iko Allah. In dai muna fatan hakan kuma muna fatan Allah sa a tashi lafiya.
To Baushi, muna fata Allah sa a tashi lafiya. Baba, gashi na ganka riƙe da ɗan akuya.
Eh, ɗan akuya.
Ya kake ganin ɗan akuyan nan, halbi nawa za a yi mai a kashe shi?
To, yanzu sai dai daga yanayin da Allah ya hukunta mai.
Na'am.
Tunda shi ba ka ƙa'idewa ka ce ga lokaci wanda za a halbe ya.
Ku kun yi iyakan naku dai. Kun bar ma Allah sauran.
Dama komi za ka yi an ce ka dogara ga Allah.
Haka.
Shi abin da Allah ya yi mutum bai isa ya hana shi ba.
Wannan gaskiya ne.
Yana halbuwa, bai halbuwa, Sai dai an halba an gani.
sai dai an halba. Gaskiya ne.
Eh.
Gaskiya ne.
Don haka ɗan autan mahalba kake.
Eh.
To don haka ka zura ido kai kallon ikon Allah.
Ai ko zan kalli.
Ka ga yadda daga za ta ɓarke tukun.
Gaskiya ne.
Eh.
Wace alaƙa ke tsakaninka da Hafizu Mai Dawa?
Hafizu Mai Dawa, tun da Allah ya jeho ya nan dai cikin Nijar, Allah ya hukunta da tare muke.
Na'am.
Dama tun dai daga can cikin Najeriya, ai ka san ɗan Rimi ne.
Na san ɗan Rimi ne.
To, dama muna dai haɗuwa haka hili na wasa ta tauri, muna haɗuwa. Ana wasa da dariya. Matsala ta yana gaya mani, matsala ta ina gaya maya.
To yanzu sarki tsaya, tunda ka yi maganar tauri, ya labarin maganin tauri? Dan ni dai ka ko tabo bani da shi.
Maganin tauri.
Eh. Za a bani?
Akwai shi.
Ba na yadda, na san akwai shi ai. Ai daga nan kamar maza tana ga muzuru.
Wannan in Allah ya ci da ka za ka samu.
ko ba haɗa da wawan kallo. To shikenan, to ina fata Allah ya ci da.
Allah ya ci da ka, za a tokara maka wanda ko ƙarhe cikin ƙasa yake in ka ƙetara zai taso.
To Allah Ubangiji ya amince, ina godiya.
Don duk abin da ka gani kai dogaro ga Allah. Shi Allah shi ne ke cika umarni, ba mutum ba.
Gaskiya ne.
Don mutum ya ce zai cika maka umarni, ƙarya ce. Sai Allah ya yi ake yi.
Gaskiya ne.
Abin da Allah bai yi ba, mutum bai isa ya hana ba.
To shikenan, to ina godiya, Allah ya sa mu tashi lafiya.
Akwai daga wadda aka yi Magama Jibiya, wadda Hilani suka shigo, an fatattake su da bindigogin nasu, sun sha kashi har suka gudu.
Ayo, ka ce maganin ba ma ɗaya za a ban ba kenan, guda biyu za a bani kenan. Ya dama maganin wa'in mayyar taku ya zama ka san ta yi komi sauri. To yau dai sarki, tun daga ni ga ka, za a yi wanda za a yi.
To Allah dai ya tabbatar Amin summa amin.
fata wannan tare Allah ya sa tashi lafiya. To mun gode.
Kabiru, in aka zo aka na rasa wuta, ya san masu kaka. Ce wannan ina to ka ake cewa kenan a gama mutum.
To, masu kallon mu, kamar da kuke gani, za a fara gudanar da wannan shiri na wannan halbin ɗan akuya. Ga mai halbi nan na farko, insha Allahu za mu gani zai fara wannan halbi. Don haka muna fata Allah ya sa a yi wannan taro lafiya, a tashi lafiya. To, mai halbi na farko ya yi halbi, amma dai bai samu wannan ɗan akuya ba, kamar da kuke gani. To, ga kuma na biyu nan, shi ma zai jarraba irin tashi sa'a mu gani. Shi ma dai ga shi nan ya yi wannan halbi, amma da alama shi ma bai samu wannan ɗan akuya ba, kamar da kuke gani. Alis, Alis.
Kamar da kuke gani, ga mai komo yana ta shajja'a wa'annan mahalba, kowa na gwada irin bajintar shi da kuma abin da Allah ya hore mashi. Don haka sai ku biyo mu sannu a hankali mu gani wane ne mai rabon kashe wannan ɗan akuya. Da ni da ku sai in ce ku biyo mu don ganin wanda Allah zai ba sa'a da nasara ta kashe wannan ɗan akuya. Kai, lalle wannan fa ya yi ƙoƙari, saboda wallahi ta je har wurin ɗan akuya. Ga nan ana mashi taɓi ana murna, ya yi ƙoƙari iya ƙoƙarin shi, ta je har ga ɗan akuya. Sai dai ɗan akuya wa bai mutu ba. To. To, ku kalla ga dattijo nan, ɗan kusa haka, ga dattijo ɗan kusa, ɗan kusa. To, ga ɗan mai kaita nan kamar da kuke gani na Katsina, shi ma dai mai kaita ya yi halbi amma bai kashe. To, ga wani dattijo nan, shi ma dai dattijo, an ce sauran mazan jiya ko sun gaza ba za a sani ba, shi ma dai ga nan ya zo zai jarraba wannan sa'a tashi a wannan fage. To, baba shi ma dai ya kai bara ga wannan ɗan akuya, amma dai baba bai samu nasara ba. To, ga sarkin bindiga nan wanda muka kawo maku hira da shi, ya jawo wani a gaba ya ce ya zo ya halbi. To, bari mu ga yadda za ta kasance. Shi ma dai ya yi wannan halbi, amma dai ɗan akuya bai motsa daga inda yake ba, kamar da kuke gani dai. Za mu kawo maku ɗan akuya domin yi mamu nisa, amma dai za mu kawo maku shi insha Allah za ku ga daga inda ke. Ga gurgu nan shi ma zai jarraba shi sa. Gurgu wa shi baya, amma to ga dattijo nan wa'anda suka kaso tunku, bari mu gani. Ga dattijo nan wanda suka kaso tunku, gashi nan zai jarraba sa'a shi. Kamar da kuke gani, ga ruzun shi nan cike da nama, akwai tunku ciki, akwai makwarwa ciki, kamar da muka kawo ku masu kallon mu. To, gashi nan shi ma zai jarraba sa'a shi. To, baba dai ya jarraba tashi sa'a, amma ɗan akuya fa bai motsa daga inda yake ba. Don haka ga wannan shi ma ya sake dawowa, za mu ga irin tashi sa'a. To, har yanzu dai halbi bai yi gwani ba kamar da kuke gani. Kai, amma dai wannan shi ma ta wuce ta gaban ɗan akuya, amma dai wa har yanzu shi. To, ga wannan shi ma ya duke, ya kwanto, ya kwanto, amma kai, shi ma ya ƙoƙari dan saboda Boris din shi ya jagar ɗan akuya. Ga nan mutane su ne mashi ihu. To, shi ma ga nan ya zo ya duka kamar soja, shi ma na target din nashi. Don haka bari mu ga irin tashi sa'a shi kuma. A ga ya sa a gaishe ka boshi, shi ma nashi ya bi ta gaban ɗan akuya. Eh, amma dai shi ma bai kashe ba. To. Kai, shi ma ya yi ƙoƙari. Kai, shi ma ya yi ƙoƙari saboda nashi ya je gab da ɗan akuya shi ma. To, ga gudan dattijon da muka kawo ku hira da shi nan, shi ma zai jarraba tashi sa'a. Ɗan uwan shi ya zo ya yi, shi ma ga zai jarraba tashi sa'a. Kai, baba shi ma ya yi ƙoƙarin shi. To, malamai, ga uwayen gidan ku suna ta harkar tasu. Kun ɗaure, bari mu gani su kuma za su kashe ko ba za su kashe ba. Da haka wata takaddama ce tsakanin malamai da mahalba, sai ku biyo mu sannu a hankali don ganin yadda za ta kasance. To, game da kuke gani dai, shi ɗan akuya yana can yana ta kiwon shi, su kuma suna ta kwarin wuta. Ba mu sani ba wanda Allah zai yi, sai dai ku biyo mu sannu a hankali don ganin yadda za ta kasance a wannan hili na garin Danja. Bindiga ta yi jira. Wannan ɗaya daga cikin yaran da muka kawo muku hira tare da dattawan nan ne, shi ma gashi zai jarraba tashi sa'a bayan su dattawan sun jarraba tasu. Da kyau buzu.
Ga dai nan har yanzu ɗan akuya na ta kiwo kamar da kuke gani. Kamar da kuke gani, ga Boshi nan ne ma harsashin shi addu'a, to ba mu sani ba wadda za ta kasance. Masu kallo, Jamilu Bauchi sunana, ɗan autan mahalba na garin Katsina. Idan yanzu kuka lalube mu a Jamilun Kulu TV, za ku yi tozali da abubuwan da muke ɗorawa a TikTok, a YouTube, a Facebook insha Allah. Sai ku biyo mu sannu a hankali don ganin yadda waɗannan abubuwa za su ci gaba da ainihin gudana. Kamar da kuke gani dai, ga ɗan mai kaita can yana ta shewa shi da abokan daji. Dama dai shi ɗan mai kaita sananne ne, kuma Nijar tashi ce, shi ma mutanen Nijar ne. Masu kallon mu, mai kaita ya ƙara jaraba sa'a, amma dai har yanzu sa'a bata samu ba kamar da kuke gani. Don haka sai ku biyo mu sannu a hankali dangane da wannan abubuwa su gaba da kasancewa. Ana ta ruwan wuta kamar da kuke gani, amma dai har yanzu wannan halbi bai yi gwani ba, domin har yanzu ba a samu zarumi wanda ya kashe wannan ɗan akuya ba. Amma dai ku biyo mu sannu a hankali don ganin yadda wannan abubuwa su gaba da kasancewa. Yauwa, kaga masu halbin kamata su dinga fitowa fili. Kamar da kuke gani dai, ɗazu ma ya jarraba kuma ɗan shi ya kai har kusan ga ɗan akuyan nan. Yanzu ma ga nan zai sake jarrabawa kamar da kuke gani. A to ai baba ya ɗan dudduba a gani. Bauchi ɗan dawo gehe. Kamar da kuke gani dai, ga wanda ya yi ma ainihin harsashin shi addu'a nan, kuma za mu gani. To bari mu gani yadda za ta kasance tsakanin shi da malamai. To. To, ga dai bakuna nan kuna gani, wannan ya zura bakin shi, wannan ya zura bakin shi, kamar da kuke gani masu kallon mu. Ga ɗan mai kaita nan ya ƙara miƙa bakin kai, mai kaita so ya kashe, amma dai Allah ya bashi nasara bayan yanzu kamar da kuke gani masu kallon mu. To, ga dattijo nan, dan dattijo. Ga dattijo nan dai ya tsuguna kamar da kuke gani yana target. To halbi kamata ya dinga tsaya kowa. Kamar da kuke gani dai, an samu tsoho guda cikin dattawan nan ya halbe wannan ɗan akuya. Don haka sai ku biyo mu sannu a hankali don jin ta bakin shi insha Allah, kamar yadda muka maku alƙawari masu kallon mu. Sai ku biyo mu sannu a hankali insha Allah don ganin yadda hirar mu za ta kasance tsakanin mu da wannan dattijo da Allah ya ba wannan nasara ya kashe wannan ɗan akuya a nan cikin Garin Danja. Baba, dan su kawo da Allah. Dan taimaka su, dan taimaka su kawo. Masu kallon mu da sauraron mu na wannan shafi mai albarka, kamar da aka sani dai, Jamilu Bosho sunana, ɗan autan mahalba na garin Katsina. Kamar da muka muku alƙawarin cewa za mu kawo muku wannan wasa na halbi, to kuma gashi an kawo cikin iyawar Allah, an yi wasa lafiya kuma an tashi lafiya. Muna fata kuma Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya. Wannan harbi dai abu ne wanda ake dan sada zumunci, dan haɗa kan mahalba na duniya baki ɗaya. Kamar da ake cewa mahalbi ko ina ya ga mahalbi, to ya ga ɗan uwa na jini.
Gaskiya ne.
Kuma ga dattijo wanda shine Allah ya ba nasara ya kashe wannan ɗan akuya. To za ku biyo mu sannan a hankali dan ji daga gare shi. Baba, mu ne maka barka da wannan lokaci.
Barka mu juna, barka.
Baba, da farko za mu so mu ji sunan baba.
Aha, Yahaya Bakanike.
Yahaya Bakanike.
Eh.
To baba, aka ga ka bakanike kuma muka tsince ka da bindiga a hannu?
Wallahi ka gani, abu ne na daga Allah.
Baba, an ce ko jiya, kai wayo Allah, haƙuri, ana ganin ka. Ka ce ko jiya, an ce ko jiya ka kashe ɗan akuya.
Lalle.
Baba, waya wannan abu yake ne?
Allah ne, ka sa abun rabo ne. In Allah ya ci da ka, to yanzu ne za ga ka Allah ya baka ka samu.
Gaskiya ne.
Abun rabo ne daga Allah.
Baba, na ji an ce taki 200 da kusan 10 ne. Kuma ana ganin bindigar ku ta Bahaushe ba ta yin nisa. Ya aka yi baba daga kyarawa ni ban ga ka harbi biyu, harbi ɗaya kawai kai. Daga zuwa wani yake cewa dama wa'inda tijan nake tsoro, wa'inda tijan nake tsoro kenan dai inda ta san kalwa kuma kalwa ta san inna.
To da ka sa abun abu ne daga Allah.
Na'am.
Abu ne daga Allah kawai. Allah baka kusa kaga alhamdulillah, sai godiya.
Baba, ana cewa malamai uwayen gidanku ne, gashi malamai sun ɗore kuma ka warware, ya wannan abu yake ne?
To ka gani dai malamai suna mamu a su asiri gare su, mu muna da baki wanda Allah
Mun yi hira da sarkin dawa na hannun damar ka, na hannun hagun ka, ya ce wai sai su towa, su towa, su ta tohi, su ta tohi, su ɓata abu da miyau da waye. Dama tun kan a wajen hili ya ce shi sai sun towa, sun towa warware. To tunda da ya gamu tsakanin sarakan dawa, ya kamata mu sani wai yanzu da ku da malamai su wane ne uwayen gida?
A mu ne uwayen gida. Mu ne uwayen gida. Mu za mu shiga gaba, malamai su bi mu baya.
Baba, wani kira gare ka ga sauran mahalba na faɗin duniya gaba ɗaya? Mahalba an san su da haɗin kai, kuma gashi wannan abu dai an yi shewa, an yi wasa. Wani kira gare ka ga sauran mahalba waɗanda suke faɗin duniya gaba ɗaya?
Ni dai yanzu kiran da ke gare ni, mu yi haɗin kanmu namu na mahalba, kuma ga mu da shugabobinmu wanda su kama mu abun ya tai daidai. Yawwa.
Baba, ana ganin wani lokaci kamar irin abin da ya shafi ɓangaren Najeriya, muna samun matsaltsalu irin na rashin tsaro. Idan da a ce za a ba ku goron gayya ku je ku ba da taimako game da abin da ya shafi wannan, kana ganin akwai rawar da za ku iya taka?
To, akwai ya, akwai ya, ba mu sha babu, akwai. Ƙwarai kan akwai.
To baba, an ce karfata ta sarakan daji. Kuma ni dai yanzu gashi ni waɗa akwai nan sai an yankan ma wani abu ciki baba. Tunda dai Allah ya baka wannan nasara, ni ma yau na shiga cikin wannan nasara.
Allah ya
Kuma baba, da kake jin ana cewa wai ɗan autan mahalba, ɗan autan mahalba. Ni ya ce ban taɓa kashe komi ba. Amma abin yana burge ni, har ma na karambanin sayan bindiga. Don haka yau ga ni cikin sarakan dawa zagaye. Lallai ya kamata baba a yau da za a yi.
In dai kana yi.
Yanzu baba, wace murna zaka gwada da Allah ya baka nasara, da Allah ya baka nasara ka kashe wannan? Wace murna zaka gwada da Allah ya baka nasara ta wannan?
Na yi farin ciki.
Na'am.
Wannan taron da Allah haɗa mu, aka kira mu, muka zo muka abun mu lahiya lahiya tsakanin mu mahalba. To alhamdulillah.
Baba, a ƙarshe ana cewa wai aure in aka yi sai a ce a yi haƙuri, a yi haƙuri. Wani nasiha za ka yi ma angon nan sabo fil yau, Hafizu Mai Dawa, da kuma amaryar shi?
Wallahi murna nake ma ango da amarya zaman lahiya.
Na'am.
Na masu fata alheri.
To baba, yanzu a ƙarshe akwai sarakan dawa da suka yi mana alƙawarin za su bani maganin ƙarhe, wasu za su bani zarci, wasu to dai kowa da abin da zai bani. To ni kawai tunda na ganka, ka san da kare ke liƙe makaska, to haka za ni liƙe. Muna maka fata alkhairi, muna maka fata alkhairi, muna fata Ubangiji Allah ya sa kowa ya koma gidan shi lafiya.
Allah, amin, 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 amin.
Mun gode. Yawa. Tsaya man, tsaya man. Yawa.